Mataimakin Shugaban Najeriya Kashim Shettima ya bayyana jam'iyyar APC a matsayin jam'iyyar da ke haɗa bambance-bambance zuwa manufa ɗaya, yana mai cewa jam'iyya ce ta aiki ba ta hayaniya ba. Shettima ya faɗi haka ne a Jalingo yayin karɓar gwamnan Taraba Agbu Kefas a madadin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, bayan da gwamnan ya koma APC daga PDP a watan Disambar 2025. Ya ce shigowar Kefas APC na ƙarfafa ƙa'idojin jam'iyyar tare da bunƙasa haɗin kan ƙasa. A cewarsa, APC jam'iyya ce da ke da girma ta hanyar yarda da aƙida, ba tilastawa ba, ta hanyar haɗin kai ba wariya ba, kuma ta hanyar aiki ba hayaniya ba. Ya ƙara da cewa Taraba jiha ce mai matuƙar muhimmanci ga tsaron abinci da makamashi na Najeriya. Shettima ya bayyana cewa Shugaba Tinubu ya umarce shi da ya tabbatar wa Gwamna Kefas cewa yana da matsayi a jam'iyyar da kuma ci gaba da haɗin gwiwa don fifita ci gaban Taraba. Yana jaddada cewa babu wata jiha da ba ta da muhimmanci. Ya ce shigowar Taraba cikin APC na ƙarfafa haɗin kan ƙasa ta fuskar siyasa, tattalin arziki da dabaru, ganin yadda jihar ke da albarkatun noma, ruwa, ma'adanai da damar masana'antu. Shugaban APC na Najeriya, Nentawe Yilwatda, ya yaba da matakin gwamnan, yana cewa haɗuwa da jam'iyyar da ke mulki zai ba Taraba damar cin gajiyar manufofi da shirye-shiryen gwamnatin tarayya. Gwamna Kefas ya ce komawarsa APC ba don siyasa ko buri ba ne, sai don amfanin matasa, inganta ababen more rayuwa, kula da dattawa da ci gaban Taraba. Yana mai cewa shiga tsakiyar gwamnati zai ba jihar damar cin moriyar shirye-shiryen shugaban ƙasa. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.